Fa Sheikh Abdulaziz Dutsen shi fa ya ce duk abin da gwamnan Bauchi ke faɗa fa ƙarya ce, babu wani kishin arewa a kansa, kawai siyasa yake. Wasu mutanen ku suka ce Sheikh Jingir ya ji kunya da har yadda ya zo na wai gwamnan Bauchi ke karanta masa kauli da ba'adi. Sheikh Dutsen Tanshi a cikin huɗu bas tayo cewa fa malamai ba sa gaya 'yan siyasa gaskiya, suna gaya musu abin da suke so su ji ne kawai.
Malaman fa suna gaya wa gwamnoni ne abin da suke so su ji ne a bakin su. A riƙa yaban gwamna, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, kai mai son addini ne, kai mai gina masallaci ne, kai mai kaza ne. Gwamna ba suke gaya musu ba kenan. To mun je yana gina masallaci, satan kuma da yake yi ba.
Wanda ba su gane ba, bacin gwamnati ya gama bayanin sa fa, Sheikh Jingir ya karɓi lasfika ya magana ke cewa babban musabbabin da ya haɗa su da gwamnan Bauchi ba shine ginin masallaci ne. Wanda ba sani ba kuma, Sheikh Jingir na ɗaya daga cikin mutanen da suka tallata Muslim Muslim ticket nan, har fara sarki musulmai je yake roƙon shi da a zaɓi Muslim ticket. Ba ku ji da kunnen ku.
Kin musulmi, na haɗa ka da Allah da kai da dukkan sarakunan musulunci. Mu zaɓi Muslim Muslim. Shi ne addininmu na musulunci.
Duba da yadda ya fito ƙararre magana akan Muslim Muslim, to bara ku ji martanin Sheikh Abdulaziz Tashi akan maganar da gwamnan Bauchi yayi. A inda ya ce duk wannan maganar da ya akan son arewa duk ƙarya ce nan, kawai siyasa. Kai bare ku ji da kunnen ku.
Ina abu siyasa ce, bai da alaƙa da kishin arewa. Shi ya ga yanzu yadda ta kulle masa kenan, yanzu faɗa da gwamnatin tarayya ita za ta kulle masa. Siyasa ce. Ba wani magana kishin arewa ciki. Akwai wani ana ce masa Yasir Ramadan. Ku je ku duba wani postin da ya yi, wanda ya quoting daga Daily Nigeria Hausa, Daily Nigeria, ya yi quoting kuma da The Guardian. Kwamfuta ɗaya a nawa aka yi budget ɗin wannan karo za a saya a wurin gari? Miliyan 66 kowane kwamfuta ɗaya. Miliyan 66. Kwamfutoci guda shida a kan miliyan 400. Ku je ku duba, an ƙarya kai, ku je ku duba gashi nan. Wani shine mai da ya zo yana maka magana kan haraji waya a mu ba mu shiri. Kada Allah ya sa ku shiri, da ba mu son ku shirin. Hakkin mu ne ma ya kama ku. Wallahi hakkin mu ne ma ya kama ku tukunna ma tukunna. Mu ne fa masallacin da muke idi bai wuce hekta 1 ba. Ya ƙwace, ya saya wa Kiristoci hektoci, ya kuma ana gina musu kuɗin gwamnati ya zama makabartarsu. Shugaban Izala na Jos kwanan nan bai kai sati ba ya fito yake cewa sun nemi da su gina university, aka kafa musu sharaɗi NUC cewa sai sun zo da hekta 100, suka ce gwamna ya ɗauki hekta 120 ya ba su.
To kamar ku ji da kunnen ku da shi dai Sheikh Abdullahi ya ce fa duk magana da wani da gwamnan Bauchi ya fa duka ƙarya ce, yayi ne domin san zuciyar shi, domin ya gyara mai ta zaɓe, babu wani magana san arewa ko kuma san yan arewa. Domin shi ma yayi Muslim Muslim ɗin, shi ma Sheikh ɗin yayi Muslim Muslim ɗin, kuma yanzu zo ce ba sa tare da shi ko yayi ne domin ya gyara miyarsa. Amma dai kan da shakar sutu, shin me ra'ayinku akan abin da ke faruwa? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.